To masu sauraro, lale marhabin ɗinku a cikin shirin. Na san manya-manyan batutuwa da suka fi ɗaukar hankali a duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum shine batu na yarjejeniya da aka cimma a daren shekaran jiya na tsagaita wuta tsakanin yaƙin da ake yi da Amurka da Isra'ila da kuma Iran. To, ga abin da muke ji tun jiya, sa'o'i da basu kai 24 ba bayan
aiki
tabbatar da ita wannan yarjejeniya tsakanin wurin da ke adawa da juna, shine cewar murna ta koma ciki, domin dukkanin ɓangarorin sun ci gaba da kai hare-hare, wanda abu ne da yake tabbatar da karya ita kanta yarjejeniya ko kuma rashin mutunta yarjejeniyar, kamar yadda wasu suka yi masa take. Isra'ila ita ce ta fara yin motsi wanda ya tabbatar da rashin amincewar ɓangaren mahukuntan Iran akan mutunta ita wannan yarjejeniya. A jiya Iran ta kai wani mummunan hari a kudancin Lebanon wanda ya sanadiyar Isra'ila. Isra'ila ta kai hari a kudancin Lebanon wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 200 da wani abu.
Da 50 na gani a kafofin sada zumunta da kuma New York Times da Washington Post.
Tun da aka fara yaƙin nan ranar 28 ga watan Fabrairu, wannan shine hari mafi muni da aka kai Isra'ila ta kai a Lebanon.
Kwarai da gaske.
Kuma ya tada hankali matuƙar gaya, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar da Iran ta ce a to shikenan, a kulle mashigar Hormuz.
Kwarai, an kulle ta yi. An kulle ta. Ko a jiya ma lokacin da muka yi program na jiya nake faɗa, na ce wannan yarjejeniyar da ake magana abin nan ne da ake kira fragile peace, wato da girgire ne a cikin maganar wannan yarjejeniya, dan na san kan tafi take zama ta zama dama. Bahaushe ya ce kan tafi musamman asara ne. Kuma idan aka riga aka duba, dama na faɗa na ce wanda zai fara kawo rudani da cikas Isra'ila ce. Na faɗa a cikin wannan shirin, na ce a kwatankwacin abin da ya faru akan yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Palestine, da kuma irin yadda Isra'ila ta da dokoki na ƙin mutunta provisions, tanade-tanade na wannan wato yarjejeniya, ya sa nake cewa za a kwata. Gashi kuma an kwata ɗin ajiya. Abin yana nuna cewa a cikin tafiyar izgilin nan da ake ciki, ba wani abu ne Isra'ila take irin wannan abin. Kullum nakan faɗa nake cewa mahukuntan Isra'ila yaƙini suka yi da cewa yau a duk duniya, saboda goyon baya da suke da shi na Amurka, ba wani abu da ba za su iya yi ba doron ƙasa, saboda sun rena kowa, sun rena dokoki na duniya. Duk wani abu da yake da alaka da provisions na international laws, na dokokin duniya, Isra'ila ita ce take karya su da gayya. Sani ta yau a duniya, tun da tsarin ƙasa guda ɗaya da take da ikon duniya ya koma ya zama gata a gare su, za su iya taka kowa. Ko ita Amurka ɗin, a yadda suke gani, za su ce ko Amerika ta yadda, ko Trump ya yadda, ko bai yadda ba, abin duk da muka sa a gaba ba za mu iya daina ba. Kuma ba wai lakuci hanci ba ne, a'a, sanin yadda suka san auren zoben da aka yi da su, kuma babu wani shugaba zai zo ya tasiri a duniya ce ba yi da Isra'ila. Abin da suka yi imani kenan, abu ne da suka gani, suka gina a ciki, suka renu da tarbiyyarsa ko rashin kyanta, wanda aka faru tun shekara ta 1948, lokacin da a hukumance aka kafa ƙasar Bani Isra'ila. Tun lokacin Prime Minister na Isra'ila na farko David Ben Gurion, har zuwa yanzu ba wani shugaban Isra'ila da yake tantamar alakar Isra'ila da Amurka. Tun lokacin ma da aka gama yaƙin duniya na biyu, kafin a gangaro magana kafuwar ƙasar Bani Isra'ila da kuma kafuwar ƙasar a shekara ta 1948, tun lokacin shugaban Amerika na farko wanda ya taɓa karɓar wannan bakuncin na ƙasar Bani Isra'ila wajen ƙaƙaba ta da ƙarfi a wannan yanki na Middle East, tun lokacin shugaba Harry S. Truman. Kuma duk shugabanni da suka mulki Amurka tun daga Truman to date har zuwa yau.
Babu wani wanda ya canja fatan da tsarin gatan da Amerika take ba Isra'ila. In aka ɗauko ƙididdigar irin taimako da kuɗaɗe da makamai yadda aka gina ƙasar Bani Isra'ila tun lokacin Harry S. Truman, ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ba. Don shekara 10 zuwa shekara 15 da ta wuce, akwai ƙididdiga da wani babban mai bincike kuma senior fellow ne a Brookings Institution da ke Washington ya ce kusan an kashe kuɗin da suka fi dala biliyan 500 na shekarun baya wajen gina Isra'ila da makamai da ƙarfin soja, ta yadda za ta zama wata katanga mai ƙarfi a diplomasiya, za ta zama abin da ake kira countervailing force. Ba don komai ba saboda Amerika ta yi amfani da ita wajen girki ta da ba ta dukkan wani abu na taimako, ta fuskanci duk wani ƙalubale da ake ganin Amerika za ta iya fuskanta, ta zama wani dodon tsoratarwa ga ƙasashe na yankin Gabas da Tsakiya, don duk ƙarshe saboda amfanin manya-manyan Yahudawan da suke su ne suke jigajigan fitilar da suke juya American political establishment na siyasar Amurka zuwa yanzu. Ya kasance su ne masu kuɗi, ya kasance su suke faɗa aji, ya kasance su suke naɗa shugaba da sunan demokradiyya da hanyoyin da ake bi shugaba yakan zama shugaban Amerika, ko tsakanin jam'iyyar Republican ko tsakanin jam'iyyar Democrat, ba don komai ba saboda abin da ake kira strategic interest, buƙata ta kai tsaye. To kuma idan kika duba kika ga irin salon yadda tsarin tafiyar yake tafiya a yanzu, Isra'ila dai ita ce cog in the wheel, kaman wani waigi ne a tafiyar, kamar yadda wakilin BBC na mai kula da harkokin duniya Jeremy Bowen yake faɗa. Ya ce Isra'ila ita ce cog in the wheel of the peace process da aka yi strike. Ya ce ita ce waigi a cikin tafiyar garan da yake juya wannan yarjejeniya. Kuma in muka riga muka duba, Isra'ila ita ce matsala. Kuma babban abin da ya kamata, ita kanta Amerika a yanzu tana cikin tsaka mai wuya. Yan lelen da take ba gata gata nan tana yin abubuwa na ba daidai ba, suke babu kaidi kuma babu abin da ake. Kuma za a wayi gari idan aka kalli tsarin yadda tafiyar take tafiyar, su kansu mahukuntan Amurka ya kamata su gane asarar da suke a wannan yaƙin. Isra'ila na da ruwa wajen ba da gudunmawar kada a daina asarar a yanzu, saboda in an koma ruwa, yar gidan jiyan da za a koma. Salon yaƙin Iran ba canjawa zai ba, saboda sun ɗauki salo da yanayin da akan abin da su suka dage a kai, abin da ba za su iya mai ara koma baya ba, shine maganar lalata dukiyoyin Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya, musamman a yankin Gulf. In an ci gaba da yaƙin, Iran za ta koma salon tsarin da ta fara a kan shi. Ba wai wani strategic retreat da a samu ba, ce a'a, shikenan, ita Iran tun da ta ga salon yaƙin da ba za a koma ruwa, bari ta canja fasali. A suna nan akan bakansu wajen cewa za su yaƙi ƙasashe na yankin Gulf domin su lalata dukiyar Amurka. To kin ga Isra'ila ita ta zama waigi, kamar yadda shi Jeremy Bowen din yake faɗa, ta zama waigi wajen kawo tunanin tsagaita wuta da zaman lafiya. Dama ai tun farko mahukuntan Iran sun magantu, suke cewa mu in tamu za a bi, in yaƙin yaƙin, in bari bari, domin mu ba mu ma yarda da maganar tsagaita wuta ba. Kuma kamar na
Kasan tun ajiya, bari mu je talla, sai mu dawo sai mu duba mu gani waɗansu sadarori ne suka kawo kokwanto a cikin tabbatuwar ita wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. To madalla masu sauraro, barkamu da dawowa. A jiya da aka tabbatar da maslahar nan cewar dukkanin bangarori sun aminta da tsagaita wuta, akwai wasu abubuwa wanda suke nuni da cewar baya za ta iya haihuwa. Misali, mun ji Isra'ila tana faɗin cewar a cikin ɓangarorin da za a tsagaita wuta fa, Labanan ba ta ciki. Kuma ga abin da duniya ta shaida shine cewar Labanan wani yanki ne wanda yake da matuƙar tasiri, musamman ga abin da ake kira proxy, waɗanda suke taimakawa Iran, kuma suka zamto majibintan lamuran mahukuntan Iran da Iraniyawa.
Wanda kuma Iran ɗin ce take ba su ƙarfin.
Wanda kuma Iran ce take ba su dukkanin goyon bayan da suke buƙata. Kuma an ga farkon yaƙin yadda Isra'ila ta ita ta fi mai da hankali ma wajen kai hare-harenta a kudancin Lebanon.
Kwarai da gaske.
Iran daban, Lebanon daban. Wasu za su iya cewar to la'alla hakan ya iya kasancewa ka'ida, tunda Ai Lebanon ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Kwarai da gaske.
Iran ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Kuma Hezbollah a Lebanon.
Kuma Hezbollah a Lebanon suke.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda ita Isra'ila take ikirarin cewa tana ikon kare kanta daga dukkanin wani adversary, wasu Suka kasance abokan gaba ta inda suke.
abokan gaba.
To amma kuma harin ya yi yawa, domin har Majalisar Ɗinkin Duniya na kuka da irin ƙarfin hare-haren da ake kaiwa Lebanon ɗin.
To ai wato abin da yake kawowa, kin san, wato a tsari na containment policy, kamar yadda Professor David Ekman yake faɗa, akwai kasidar da ya gabatar a Harvard University shekaru 15 da suka wuce game da tsarin magance yaɗuwa ko faɗaɗar ƙarfin wata ƙasa a yankin wani yanayi a wata nahiya, wadda in akwai wata ƙasa da ake gani tana da kusanci da ba da matsala ga wani buri na wata ƙasa domin ta faɗaɗa iyakokinta na iko, a tsarin expansionist ambition da shi Professor David Ekman ya faɗa shekaru 15. Ya ce dama irin wannan abun yana faruwa. Ekman ɗin ma ya ba da misalin Lebanon ɗin kanta a cikin ƙasidar da ya rubuta, kuma ya yi magana akan magana greater ambition na Israel ɗin nan da ake magana na faɗaɗa iyakokin iko na Isra'ila a yankin Gabas Tsakiya. Professor Ekman yake cewa idan aka dubi activities da harkoki da abubuwa daga ɓangaren Hezbollah da suke samun goyon bayan Iran, ya ce ɗaya daga cikin barazana ce wadda kila ita ƙasar Bani Isra'ila ba za ta samu nutsuwa ba wajen faɗaɗa iyakokinta na ganin ta cimma burinta na Greater Israel ɗin da ake magana, har sai babu wata barazana daga kwiɓin Isra'ila wanda yake da alaƙa da Hezbollah da kuma kasancewarsu a cikin Lebanon. Ekman kamar ya yi duba, kin san wato su masana diplomasiyyar duniya da strategic affairs irin su Professor David Ekman, yake cewa ai dama wannan abubuwa ne da zai faru. Ya ce Lebanon ba za ta taɓa zama lafiya ba saboda Hezbollah. Ya ce kuma in aka tsaya aka duba irin yadda Hezbollah suke gudanar da ayyukansa, ya ce kamar yadda aka san su, ya ce musu hard fighters ne, mayaka ne waɗanda suke da zakakurancin juriyar ganin cewa sun cimma burinsu a duk lokacin da suka samu kansa a cikin wani ne na fuskantar ƙalubale, kamar da Professor David Ekman yake faɗa. Yake cewa kuma ita Isra'ila ba za ta samu Hezbollah suna nan suna samun cikakken backing daga Iranian government, ma'ana cikakken goyon baya daga gwamnatin Iran. Ya ce kuma dama wannan sukurwa da wannan kwiɓi na jikin Isra'ila ba za su taɓa zama lafiya ba sai sun ga ƙarshen su. Ya ce kuma yaƙin idan ya taso, ba ma Hezbollah kaɗai zai cinye ba. Ya ce in burin Isra'ila aka bi daga bayan Hezbollah, by extension daga bayan Lebanon ɗin gaba ɗaya. Shekaru 15 da wannan research da Professor David Ekman ne. Kuma kin ga idan kika duba za ki ga yadda abubuwan suke tafiya. Sai kuma David Ekman ɗin yake cewa akwai wasu ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya wanda shi a yaƙinin binciken da, tunda professor ne na Middle East politics, ya san siyasar Gabas ta Tsakiya, ya yi bincike shekara da shekaru, fiye da shekaru 40, sai yake cewa Siriya kanta tana ɗaya daga cikin ɓangaren da Isra'ila take ganin ta a matsayin barazana. Ya ce kuma tafiya za ta yi tafiya, duk lokacin da ita ƙasar Siriya ta samu backing, ta samu goyon baya, shugabanni su bi ra'ayin Amurka ne. Ya ce to a containment policy a Middle East, wanda America kuma jagorantar ba da goyon baya don duk daga ƙarshe bukatun ƙasashen guda biyu ne ake so a ga sun tabbata tsakanin Isra'ila da Amurka. Ya ce to za a yi ƙoƙari a ga an hambarar da duk wata gwamnati wadda take da permutations na tunanin jingina, musamman da Rasha. Ya ce Amerika za ta yi ƙoƙari a ƙoƙarin tabbatar da wannan containment policy na ita Isra'ila ɗin, tare da ba ta goyon bayan ganin komin daren daɗewa sai an yi ƙoƙarin an kafa wata gwamnati wadda ake kira stooge government, gwamnatin 'yan baranda wadda za ta riƙe Siriya a ƙoƙarin biyayyar da za su bisa amsa duk wani umarni daga Washington, ba don kuma ba saboda Isra'ila ta samu ƙarfin gwiwar buɗe iyakokinta a duniya. Kusan exactly abin da Professor Ekman yake faɗa, abin da ke faruwa a Lebanon kenan.
To idan muka kalla yau Iran take Kwana 40 na makokin Ayatollah Ali Khamenei, wanda a farkon yaƙin nan shi Amurka ta fara kaddamar da harinta a kansa ranar 28 ga watan Fabrairu. Kuma la'alla wannan ya zama ya kawo ci gaba ga wasu abubuwa wanda ake ganin cewar yaƙin zai yi ɗuli a kansu. Kai hare-hare da kuma rufe mashigar Hormuz, wanda aka yi kyautata zaton cewar shine abu wanda ita Amurka ta fi ba da muhimmanci a kansa, abubuwa ne su ma wanda za su taimaka matuƙa gaya. Sai kuma wanda abu da yake faruwa a can bayan fage, su mediators, wato masu tattaunawa.
Kuma su shiga tsakani.
Masu shiga tsakani. Ana ganin cewar ba lallai waɗannan masu shiga tsakani, musamman daga ɓangaren Amurka, ya zamto cewar sun yi abin da ya kamata, sun yi abin da ya dace ba wajen tabbatar da cewar dukkanin abin da ake buƙata an taɓa su, an kuma shigo da su cikin ƙunshin bukatun da kowane ɓangare yake fatan ya gani. Jared Kushner siriki ne ga Donald Trump.
Kwarai da gaske, sai ke aure.
Sai Steve Witkoff. Waɗannan mutane guda biyu ana ganin cewar karansu bai kai tsaikon da za su yi magana a madadin ƙasa, babban ƙasa kamar Amurka. 'Yan kasuwa ne mafi yawancinsu. Shi Jared Kushner ɗan kasuwa ne. Kuma shi Steve Witkoff ma'aikaci ne, to amma kuma ya fi ga kasancewa a matsayi irin na siyasa. A irin wannan tsari an fi ganin waɗanda suka kasance tsohon hannu akan harkar sha'anin diplomasiya su ake sawa a gaba. La'alla shi yasa wannan yarjejeniya ma ta tsagaita wuta kawai ake ganin je kana yi ka ce.
Eh, ƙwarai da gaske, kawai biri boko ce. A shi yasa aka raɗa mata suna da fragile peace accord. Wata yarjejeniya ce mai rauni wadda ba za ta ba da irin sakamakon da ake buƙata ba. Kuma idan aka riga aka duba, in an koma ruwa, asara da nake yawan magana cewa Amerika tana yi, an sake koma ruwa din kenan, back to square one da ake faɗa. Saboda Strait of Hormuz, wannan zirin Hormuz ɗin, a yanzu ma a rufe yake. Saboda kin ga idan aka duba za ki ga Iran ta cika alkawarinta na lasar takobin cewa in dai an karya dukkan wasu provisions, duk wasu tanade-tanaden tsagaita wuta, to Iran ba za ta samu wani hesitation na wata wata ba, sai an koma yar gidan jiya. Wannan yana nuna aniyar Iran cewa dama ba da santa aka tsagaita wutar ba, saboda ta san mahaukaci baya warke sai da ya ji sauƙi. Ai sun karanta psychology na gwamnatin Isra'ila, na gwamnatin da ake ganin cewa ba ta da regard for human life. Kamar wani wakilin BBC da yake ba da labari da safe, a wajen karkarewar sidirar ta ƙarshe, sidirar shi ta ƙarshe ta labarin, ya ce wasu abubuwa ne da suka yi nuna alama ga waɗanda suka san abin da yake faruwa, ya fito daga wani mutum wanda baya girmama rai, amma shi ya san ransa gaskiya ne, amma shi bai yarda da sanctity na human life, bai duba tsarkin rayuwar ɗan adam ba, kamar shi Benjamin Netanyahu. To kuma abubuwa ne waɗanda suke yanzu abin da ita Isra'ila take, ita take mai da hannun agogo baya, kuma tana mai da hannun agogo baya ba wai don komai ba. In kika duba za ki ga dama babban abin da ya damu Trump shine magana tsawaita tsawon yaƙin nan. Ya fi kowa gudun a tsawaita shi, saboda ya san irin asarar da Amurka take tafkawa, ya san illar tattalin arzikin ƙasa idan ya durƙushe, ya san tasirin ƙasa mai ƙarfi wata ake ci. Matukar aka ce tattalin arzikin ƙasar ta ya durƙushe, tasirinta a duniya ta fuskar diplomasiya shi ma zai durƙushe. Kuma babban al'amarin ne, ita Amerika yanzu kamar wani apocalypse ne take fuskanta, wani ibtila'i ta ajibin da in an bari ba a gyara ba, za a wayi gari ya da kanan wani na manyan ƙasashe na duniya don nuna ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ya bar Amurka baya a ƙarshen baya. Saboda da zaran an ce ba buɗe Hormuz ba, kuma maganar buɗe zirin Hormuz, abin da mai sauraro zai tambaya, shin wai me yasa Donald Trump ya damu da Hormuz, ya damu da Hormuz ɗin nan, ya damu da buɗe zirin Hormuz ɗin nan? Saboda ai an samu wani stumbling block, an samu wani shinge Ko wani babban wiki wanda ya hana rawar gaban hantsi, musamman ga jirage wanda suke zirga-zirga, jiragen da suke dakon mai tsakanin Europe da America ta hanyar bin wannan kogi na Bahar Maliya da zirin Hormuz din. Abin da suke aunawa, asarar da suke, ribar da suka saba samu da gwaggwabar abin da suke gani a matsayin moriya. To sai aka waye gari yau ƙasa guda ɗaya da take yaƙi da ƙasa guda tara ta hana rawar gaban hantsi. In abin ya ɗore ya ci gaba a irin yadda yake faruwa a baya a 'yan kwanakin nan, yau kwana 40 nan, to wani abu ne wanda zai ƙara zaizaye duk wani tasiri da Amurka take da shi ta fuskar tattalin arziki. Isra'ila ba ma wani take wa illa ba, matukar yakin nan idan ya ci gaba yadda ake so. Duk da Trump yana shi ma ya dan faɗi wata 'yan barazanarsa da safe, ina fata kin bibiya, a inda yake cewa idan wannan yarjejeniyar karye kafin kwanakin da aka shata layin cewa za ta kai ta ɗore, to za a waye gari za a komo da hare-hare, kuma za a samu hare-hare fiye da dukkan wani hare-hare da aka taɓa gani. Wannan ma karya ce irin ta Donald Trump, saboda na san mutum ne mai mara alƙibla, mutum ne mara focus. Ko shekaran jiya da muna magana akan deadline na wa'adin da ya bayar na wanda ya girgiza dewa daga cikin al'umma a duniya, kan cewa ya ce wai "A whole civilization will die tonight and never to be brought again." Wannan abun ya tsorata da yake cewa wata alkarya ko wata daula ta ci gaba za ta ruguje ba kuma za ta sake dawowa ba. Daular da ta kafa fiye da shekaru dubunnai da suka wuce, lokaci guda Trump ya ce zai ga ƙarshen ta. Na faɗa a program na ce ba gaskiya ba ne ba, ba da gaske yake ba, ƙarya yake. Na ce kuma dama shi mutum ne wanda Amerika yan uwan shi da masana suka bayyana shi cewa ƙarerayin da suke fitowa daga labbansa sun fi numfashin da yake fitowa daga zuciyarsa. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga wannan abubuwa ne da yawa da suke faruwa. Isra'ila yanzu zai kai ga jallin dalilin yakan Lebanon da maganar yan Hezbollah, to su kansa za ka ga suna dabawa kansu wuka, kuma suna nema su daba wukar a cikin ƙasar da take ba su goyon ba, ita ce Amurka. Saboda yaƙi in yayi tsaye, Amerika ke yin asara. Idan Iran ta kai farmaki na ramuwar gayya a ƙasashen yankin Gulf, kadarorin Amerika ake hari, dukiyoyin Amerika ake lalata. Duk lokacin da aka tabbatar da a yankin Gabas ta Tsakiya, a yankin Gulf ɗin nan da ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai, in aka wayi gari babu wani ɓarɓashin dukiyar Amurka a wannan yankin, ba ƙaramin rauni a wannan karnin da ya fi kowane rauni a doron asara irin wanda aka yi wa Amurka ɓanna, ɓannar da ba za ta iya farfadowa a cikin shekaru masu zuwa ba. Kinga ta nan gurin an yi amfani da Isra'ila an wargaza dukiyoyin Amurka ɗin, saboda in ba su kai hare-haren nan ba, ai Iran ba za ta kai hare-haren ramuwar gayya ba. To kin ga ƙarshe da Isra'ila aka karya tattalin arzikin Amurka, yadda tattalin arzikin Amurka ɗin nan kuma in yi ƙasa, yadda duk yadda Trump ya kai da zumuɗin ya taimaki Isra'ila a yaƙi Iran, zai rasa wannan damar by the diplomatic muscles, wannan kwanjin ta fuskar diplomasiya da za a yi amfani da kudaden masu biyan haraji a Amurka a taimaki Isra'ila. Ita kanta Isra'ila ta ji da asarar za kuma a kai kadamin da duk yadda suke tunanin za su yi amfani su kaɗai ga ya dama ba za su iya kare Iran ba. Da ƙarshe abin da su shugabannin Isra'ila ba su gane ba, ta wani fannin su za su yi zama silar wani zama accessory na tafiyar kare tattalin arzikin ƙasar Amurka, duba da irin hare-hare ramuwar gayya da ake kaiwa a yankin Gulf, sannan kuma ya kasance su ma sun fuskanci irin wannan matsala. In su biyun da sun durƙushe su rasa makama, to za a waye gari daga ƙarshe Iran za ta fito fili ta ɗaga hannu ta celebration na counting gains, na ƙirga ribar yadda aka kare Isra'ila da Amurka din, kuma aka yi amfani da Isra'ila din kuma aka kare Amurka din. To sun yi abin nan da ake cewa yaba kyauta tukuici kenan. Ai idan su ya rufe, sun samu zama myopic, yadda ba sa hango abu fiye da yadda karan hancin su da hango musu. Kin ga daga ƙarshe an yi bawan bakan abin da zai iya kasancewa a cikin kwanaki masu zuwa kenan.
To kuma mu kalli ɗaya ɓangaren wanda a jiya nake tambayar ka na ce wace irin rawa ƙasashen Gulf na Gabas ta Tsakiya suka taka don tabbatar da wannan yarjejeniya ta
To ai ba a sa su a ciki ba ma.
Suna ciki daga bayan fage, domin babu yadda za a iya zamto cewar wannan abu kai tsaye ya shafe su. Duk wani hari da Iran take kaiwa don yin ramuwar gayyar abin da Amurka ta yi mata, a wannan ƙasashe na Gulf suke. Ai ba Amurka kai tsaye Iran take harba makaminta na missile ko makami mai linzami ko makamancin haka ba. Don haka su ƙasashe na Gulf, musamman ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Qatar da sauransu,
Oman da Abu Dhabi da Irani da sauransu.
Suna da wakilai wanda suke ƙoƙarin taɓa alli tare da su don ganin cewar an cimma wannan yarjejeniya. Kuma abin da yake faruwa daga bayan fage ya zanto cewar shi wannan Kushner, sirikin Donald Trump, shi ne ya kasance kamar dillali ne.
Intermediary ne haka.
Kai komo a tsakani don karɓo kwangilar yadda za a yi a rarrashi Amurka ta yi abin da ya kamata don a kawo cimma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Kuma abin da duniya take zargi shine kasancewar Jared Kushner ɗan kasuwa ne, in ya je karɓo wannan saƙo a ƙasashen Gulf, zai karɓo shi ne da farashi mai nauyi. Kenan shi ma yarjejeniyar ta tsagaita wuta, idan ana so Amurka ta tsoma baki, da kuɗinta kenan.
Eh, wato idan kika duba shi Jared Kushner da kike magana, a matsayinsa na ɗan kasuwa, shi kullum abin da yake duba ina ne fitar sa ribarsa. Ai dillali ne, kuma a ina dillali, in har ya amsa sunansa na dillali, ya ƙara dillanci a kashe ciniki, a ce an wayi gari ba a bashi ladan gado.
Kuma waye ubangidansa?
Kuma waye ubangidansa? A duk inda dillali ya amsa sunan shi, ko a wani context aka ce dillali, bai shiga ciniki ba da riba ba, dama abin da yake buƙata ke. Saboda haka Kushner duk abin da ya ba abin mamaki ba ne. Kuma daidai lokacin da a yanzu wasu abubuwa da suke bayyana daga bayan fage, daga bakin mahukuntan Amurka da suke bayyana a yanzu, su da awar ma da suke, duk wata asara da Amurka ta yi akan kadarorinta a yankin Gulf, su ƙasashen na yankin Gulf din daga ƙarshe su ne za su biya. Kin ga idan kika tsaya kika duba asarar nan, suke raba ta gida biyu: asarar kadarorin Amerika, asarar dukiyoyin Amerika. Ba zai kasance asarar kaɗai ba a yankin Gulf. Su ma akwai strategic infrastructure na ƙasashen waɗanda su ma suka salwanta ko suka sabauta, yadda su ma bayan an gama yaƙi, in an zo post reconstruction na gyaran ƙasa bayan an gama yaƙi, su ma da tasu irin ɓanna. Kuma sannan ai tunanin su gyara tasu ɓannar a sakamakon hare-haren da Iran ta kawo musu, sannan kuma a tirsasa su, a tilasta musu a yi amfani da jan ido, a ce kuma su ne za su biya ɓanna. To ai kaga kenan, kinga kenan idan aka yi haka ya zame musu izinin cewa tsawon lokutan biyayya da ganin Amurka cewa ita ce za ta ba su gata, gatan bai samu ba. Yanzu duk ƙarfin Amurka da duk irin makamanta ta kare su daga hare-haren Iran na ramo gayya da ake musu.
To wannan kenan zai iya zama kusan abin da zai hana su ƙasashen na Gulf, shugabancin ƙasashen na Gulf, su fito a bainan nasi su soki lamirin matakin da Amurka take a kai da kuma matakin da ita Isra'ila take a kai na kin mutunta waɗannan yarjejeniyoyi, tunda akwai wani abu mai kama da siyan ku muka a cikin maganar.
Wato abin da yasa su yankin Gulf ɗin da ake magana su hannunsu a daure yake, hands are tied, saboda in kika tsaya kika duba za kika cewa su kaman ba su da bakin magana. Bakin magana a ta ce abin ya shafe su kai tsaye, tunda ana mai da martanin ramuwar gayya a kansu, kuma asarar nan da ake su ma suna fuskantar irin wannan asarar. Amma duk da haka sun koma sun zama on the sidelines, sun haɗe yatsunsu a haɗe, fingers crossed, saboda ba komai ba ne ba. Idan kika riga kika duba za ki ga salon yadda ake bi ana yaƙin, ba ɗauka ma suna da wata dama ta fuskar ga yadda za su ce salon yadda wato yaƙin zai kasance. Ita dai Amerika abin da take kallo, ta riga ta sani, ta linke fuka-fukan waɗannan ƙasashe shekara da shekaru, kuma ta riga ta san menene ambition ɗin shugabannin ƙasashen Larabawa na masu rawani da jalabiyarsu. Illa iyaka abin da take kallo, su abin da suke so, duk wani abu da zai kai ya kawo, da duk wani ruwa da za a kai rana, da duk wani abu da zai bayyana a cikin wannan tafiya.
Ya kasance kujerunsu na iko sun kai labari, su samu abin da ake kira protection, su samu goyon baya yadda kujerunsu na mulki ba za su girgiza ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a gani cewa lokaci ya kamata su gane cewa ba don suna da arziki ba, da duk maganar su ma ba ta cikin lexicon na diplomasiya Amerika a duniyar da ake ganin Amerika ita ce a ƙarƙashin tsarin yadda ƙasa guda ɗaya take ikon duniya, da maganar su babu. Wanda baya da dukiya a idanun Amurka baya da tasiri ta fuskar diplomasiya, bai da influences, bai da wasu tasire-tasire. Shi yasa ƙasashe na duniya waɗanda suka ga cewa lokaci ya kamata a sami abin da ake kira diplomatic paradigm shift, ya zama cewa an samu wani guksa ko zakuɗawa ta fuskar diplomasiya, musamman ta ɓangaren kafa alaƙa tsakanin Amurka da ƙasashe, saboda ita Amerika ungulu ce, ba ta jewar banza. Duk inda kaga tana gita, wato akwai mushi a ƙas, kuma ƙoƙari suke su ga menene mafita. Yau in kana da arziki, za su bi hanyoyi guda biyu. In sun bi ka ta lalamar su gyara zaman yadda suke so, su yi iko da kayanka da dukiyarka don amfaninsu, to sai su raka ka, ka kuma zauna daren daƙau akan karagar mulkinka. In ka ki kuma ka bullo da wata hanya ta kai kifi ya daɗe yana gane mai ganin mai koma, ka ce za ka yi amfani da sovereignty ɗinka da independence ɗinka da 'yancinka ka yaƙi zalunci, to daga nan za su bi duk wata hanya ta kutun gwila su ga sun karya ka. Abin da ya faru da Nicolas Maduro yanzu, kaga idan kika dubi ƙasar Venezuela, ga halin da take ciki, ga ta da arzikin mai, amma wai saboda zalunci irin na Amurka da tsarin faɗaɗa ikonsa a yankin Latin America, aka shiga aka yi wa shugaban kama karya, aka kama shi a hannu kamar ɗan sakowa cikin akurkin shi, aka tafi da shi New York da sunan ai masa shari'a, shari'a kan laifin mai da ya aikata. Sai aka yi masa wasu abubuwa da masana phantom charges, aka yi masa wasu tuhume-tuhume na ƙarya marasa tushe, aka ce wai an same shi da badakala ta abin da yake da alaƙa da fatun miyagun kwaye a shugaban ƙasa. Kuma har yanzu America bata fito da empirical evidence ko wani incontrovertible evidence, hujja kwakwara ta yankan shakku cewa Maduro yana da abin da za a caje shi, illa kawai dan alamomi sun nuna Maduro ɗin nan ya zama mai kishin ƙasa, bai da Amurka ta yi amfani da irin tsarin da ta bi ba akan wasu ƙasashe a yankin Latin America, duba da irin abin da Reagan ya yi a Grenada da abin da Bush ya yi a Panama da yadda makomar Manuel Noriega ta kasance a Panama. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa zalunci ne. Kuma sannan in aka tsaya aka duba, duk ƙasashen da suka yadda Amerika uwar goyo ce, su sa kafar wando ɗaya su gani in sun yadda cewa tana da abokin gaba na dindindin da abokin ɗasawa na dindindin. Ba abu ɗaya ne kawai yake zame mata na dindindin, interest ɗinta shine yake kasancewa na dindindin. Amma ko ba daɗe ko ba jima, duk inda aka sami lalacewa da kuma hargitsewa al'amura waɗanda za su zama barazana ga peace deal ɗin nan wadda aka yi na kwana-kwana na tsagaita wuta, in yaƙi an dawo ruwa, ga dukkan kuma wata alama za a dawo ruwan, kuma in ce an dawo ruwan, duka duka wani yarjejeniyar awoyi nawa da fara ta, kamar yadda muka faɗaɗa su?
Ƙasa da awa 24.
To ƙasa da awa 24, a kuma cikin lokacin kwana 14 ne ko sati 2 ne?
Haka.
Ko kwana 15 ne?
14.
To a cikin abin da aka ce za a yi sati 2, sai aka ce ƙasa da awa 24 har an fara ganin lalace. Kuma dama ni ai ko a program ɗinmu na JDJ na gaya masu sauraro, na ce ni ban yadda da wannan peace deal ɗin ba, saboda na sani actors ɗin da suke cikin tafiyar ba masu mutunta dokokin duniya ba ne, ba masu mutunta yarjejeniya. Yau inda Isra'ila, lokacin da aka yi wannan yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Palestine, da 'yan Palestine sun zauna lafiya, da wannan abin ma ya tabbata. Kuma a lokacin da aka yi wancan yarjejeniyar, a ranar da aka sanya hannu, a ranar sai da aka kai hari a yankin Gaza. Har nake cewa dama ai ba za ka kulla amana da mutumin da bai san amana ba. Kuma na sani cewa wannan yarjejeniyar sai ta faɗi, sai ta kare, sai ya kasance ba kamar matamkar ba a yi ta ba. Abin da kuma zai faru a yanzu kenan, yar manuniya ta fara nuna ya ma fara da komawa ruwan, ya tabbatar da is imminent, zai tabbata, saboda babu sincerity of purpose, babu wani abu na yaƙinin gaskiya a zukatan waɗanda ya kamata su mutunta wannan yarjejeniya da su Netanyahu za ka yi amana, ai ba su santa ba.